Insha Allah a wannan gabar za mu je gadan-gadan kan GoPro chapter 3 and chapter 4. Tabbata tabbata yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙunshi a cikin jerin SMO ɗinmu wanda ya kamata mutum ya yi. So gashi nan, GoPro by Eric Worre chapter 3. Ya ce, "Like any profession, you need to learn some skills." Me yake so ya ce muku cewa me? Kamar yadda ka sani, kowane mataki ko kuma kowane aiki na wannan duniyar ko kuma kowane, ya zan ce, shugabanci ko aiki ko ma dai menene na wannan duniyar, sai ka koyi yadda ake yin sa. Me yake so ya ce maka shine me? Kamar dakta, ba wani mutumin da taɓa zama dakta bai je ya koyi yadda ake aikin daktanci ba ko likitanci da dai sauransu. Saboda haka imagine wani zai ce maka, "Ni dakta ne, amma kuma ban ɗalibi ne ni, ban iya ba, amma so nake in gwada a kanka." Za ka yadda ya gwada a kanka? Ba za ka yadda wannan ya gwada a kanka ba, ko da operation ne ko ma dai ma dai da menene, ba za ka yadda ba. Lawyer wanda yake lauyanci ya zo ya ce maka, "Ni sabon lawyer ne, za kana da case, ina da case, kuma case ɗin an sace min kuɗi ne miliyoyi, ina so in ɗauke ka ka je ka min lauyanci." Sai ya ce, "To amma ni fa ɗalibi ne, koya nake, so nake in koya a kanka." Za ka yadda? Ba za ka yadda ba. Dole sai mutumin da ya ƙware a wannan fannin shine mutumin da za ka ba haɗin kai da kuma ƙarfin gwiwa a yi aiki tare. To haka yake zalika a kasuwancin mu shi ma me, sai ka koyi yadda ake yi. Wannan kenan. Eric Worre said, "If you are going to be involved in network marketing, decide to become a professional." Eric Worre ya ce idan kana so ka zama ɗaya daga cikin member, jagorori, shugabanni na kasuwancin ƙulla alaƙa, to ka tabbata ka yanke hukunci za ka zama ƙwararre a wannan kasuwancin. Bi ma'ana, ka tabbata ka ce wa kanka, "Ni so nake in zama mutumin da ya ƙware a wannan kasuwancin da kyau da kyau." Kada ka ce, "To bara kawai mu gwada mu gani, bara in gani su za su min." Kai ma ka sa a ranka cewa so nake in zama ƙwararre. Da farko kenan. And also you need to learn some skills. Ce kuma sannan kai ma ya kamata me, ka koyi dabaru da kasuwancin nan. But the good news is, while you are learning, you are also earning. Ita amma labari mai daɗi shine me, za ka iya zama me, a yayin da kake me koya kuma kana me iya samun riba kasuwancin. Bi ma'ana, za ka iya amfani da guda biyun, duka biyun. Kana jefa tsuntsu da wannan ɗaya. Assalamu alaikum. Ana ji na? Okay. I'm sorry, Allah afwa. So sai ka zama mai ƙwararre. Yace amma me daɗin shi wannan kasuwancin, za ka iya haɗa biyun a guri ɗaya. Za a iya waye gari kana samun riba kuma kana wannan kuma kana koyon ilimin. Ba kamar a tela ba, mutumin da yake koyon, kun taɓa mutumin da yake koyon aikin tela kuma yana samun riba? Ba zai yiwu ba. Tabbas ba za ka samu ko cika ba. In ka samu ₦5, to ka gama ƙwarewa a zama tela, har ka fara ɗinkawa kafin ka fara samun riba. Saboda idan kana koya, ba za a baka riga ka ɗinka ba, sai da baka ta zuge ka ɗinka, ko kuma wani ɗan abin da ka sa aljihu. Kaga wannan kuma baka zama ƙwararre ba, so ba za ka samu riba ba saboda koya kake yi. Saboda haka shi kasuwancin mu yana da wani privilege da ya haɗa biyun, zai iya baka damar cewa me, kana samun riba a matsayin ɗan koyo. Kai ko da baka ma zama ɗan koyo ba, kana samun riba kuma kana koya. Shine daɗin wannan kasuwancin. It's unlike most professions when you need to learn before earning. In fact, it is the most equal opportunity on earth. Bi ma'ana, duk wasu abubuwa da duniya wanda ake yi shine me, sai ka fara gama koya kafin ka fara samun riba. In ba haka ba, Ka ta zuba kuɗinka kenan, ka ta zuba kuɗinka kenan, ka ta sa kuɗinka kenan a wannan aikin. Kana so ka zama lauya, ka ta sa kuɗi kenan, ka ta sa kuɗi kenan, har sai ka zama lauya. Kai ko ka fara practice, zuwa chamber da sauransu, ba kuɗi. Kai ne ma kake sa kuɗi don ka koya. Haka zalika dakta ma, ko ka fara zuwa Aminu Kano Teaching Hospital kana yi, kai kake biyan kuɗi, saboda kai yanzu koya kake. Har sai ka gama zama ƙwararren nan, shekara 50 ne ko, sorry, shekara 10 ne ko shekara 7 ne ko ma shekara nawa za ka yi, sai ka gama shekarun nan ka fara aikin kafin ka fara samun kwandala ɗaya. Ko ɗan kasuwa, kana yaron shago, wannan kana yaron shago ba za ka fara sayar da kaya ba har sai ka zama mai kayan kanka. In baka ba, kai ne kake biya don ka koya. Ko ma mai tela ne kai, ba za ka fara samun kuɗi ba. Injiniya ne kai, ba za ka fara samun kuɗi ba har sai ka gama koyan skill ɗin, sannan za ka fara aikin, sai wani ya biya ka. So amma shi namu kasuwanci ya bambanta. Za ka iya zuwa yau kuma ka samu riba gobe. Saboda me? Akwai wanda yake taimaka maka wurin taya ka aikin. Kai cewa to ni bara daga taya ka aiki, kai daga koyan kasuwancin, and simple and easy. Sai kaga abun ya sauƙaƙa al'amura a haka. So wannan kenan. So there are three elements to your network marketing business. Akwai three elements da kasuwanci kula alaka. First, na farko shine me? You have company's product. If some people are successful in network marketing, those and you are not, then it's not the product fault. Sai ce akwai element guda uku na kasuwanci kula alaka. Akwai shine mai product din. Wani zai zo yana cewa ai saboda nan kamfanin ba wancan kayan nasu suna ba da shinkafa, nan kamfanin suna ba da Indomie, nan suna ba da Milo, nan kuma sun zo suna ba da kofi, shi sa shi wannan baya yi. Sai ce to ka tambaye kanka, a wannan wanda ake yin kofi din da product din da muke nan, akwai mutum ɗaya da ya ci nasara? To akwai mutum da ya ci nasara, that means ba laifin kofi ba ne ba, ba laifin product din ba ne ba, laifin ka ne. Dan da a ce product din, kayan da ake bayarwa na kamfanin matsala ne, to da ba ko mutum ɗaya da zai ci nasara a ciki. Amma akwai mutum ɗaya ci nasara a ciki, to ba laifin wannan kayan ba ne ba, akwai inda laifin yake. Kamar misali mutumin da zai zo ya ce maka ina sai da shinkafa, amma kuma baya ciniki, sai zai ce maka kai ni na daina sai da shinkafa saboda shinkafa kasuwancin da baya yi. Ba su kuma akwai mutane wanda sun zama masu kuɗi da shinkafa, za mu yi ba laifin shinkafa ba ne ba, laifin ka ne. Haka yake kasuwancin mu. So elements na farko shine mai product. So company da product, kawai ka duba cewa shin abin da kamar mu a yankin mun arewaci, a Hausawa, yawancin mu mutane ba ma wasa da addinin mu. Musulmai ne, Christian ne, amma za ka ga ba ma wasa da addinin mu. So sai muka ce a matsayin na musulmi, me ya kamata fara dubawa? Shin wannan kayan sun halatta? Muka ga abubuwa sun halatta. Bi ma'ana hasali ma duk kayan su akwai tambari na halal certificate a ciki. Kuma halal certificate ba ana yin su a Najeriya ba ne ba. Abu ne wanda ake su a USA, babban kamfani na USA. That means duka kayan su halattattun kaya ne, purely natural and halal, number one. Shin a cikin wannan kayan suna da sinadarai masu kyau? Suna da sinadarai masu kyau. Suna ba da lafiya? Eh, suna ba da lafiya. Ko kuma ana cewa suna abin da ba sa yi ne, aka ga cewa duk gaske ne. That means babu laifin product, sai dai kai laifin ka. That means in ka zo baka ci riba ba, kaka fala yalumanna illa nafsahu, kaka zargi kowa sai kanka. Number one. Second element shine me? The compensation plan. If some people are making a lot of money and you are not, it's not the compensation plan fault. There is no different plan for men and women, age group, educational background. Compensation plan is still the same. Yake cewa shi wannan compensation plan din, tsarin yadda ake samun direct bonus da kuma matching bonus ɗin nan, shin abu ne wanda ya bambanta ko abu iri ɗaya ne? So in dai akwai mutumin da wannan comp plan ɗin ya samu riba ₦1, to kai ma me za ka samu? In baka samu ba, laifinka ne, ba laifin system ɗin ba ne ba. Saboda ya ce duk abu ɗaya ne, ba a ce akwai comp plan na maza daban ba, na mata daban ba, na yara daban, na manya daban, na tsofaffi daban, na yara daban, na masu ilimi daban, na marasa ilimi, duk abu ɗaya ne. Duka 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 abu ɗaya ne dai. So shi ma compensation plan ɗin is the same for everyone. Abu ɗaya ne na kowa da kowa. Sai kuma me? The third element is the most important, is you. Element na uku wanda kowane muhimmanci ne kai. Everyone has the same products and the same compensation plan, but you are going to be different between success and failure. Sai ka ce duk wanda ka gani a wannan kasuwancin na kula alaka, kayan da yake da su iri ɗaya ne dai, irin wanda ake bayarwa iri ɗaya ne.
Comp plan ɗin iri ɗaya ne dai, shi ake ba kowa. Abu da ya bambanta shine mu mutanen. So kai ne kake a tsakanin nasara da faɗuwa a kasuwancin nan, ba product ɗin ba, kayan kenan, ba kuma comp plan ɗin ba. Saboda comp plan ɗin da leader mu Ambassador Lola take amfani da shi kake amfani. System ɗin da leader mu, a zan using leader Yusuf Suleiman, leader Chimez, duka lidojin kasuwancin nan ne ga suna samun 1,000 da wannan vehicle ɗin da aka baka, da wannan injin da aka baka na kasuwanci, shi ma da shi suke amfani. Sai ka ce abu ɗaya ne bambanta kai ɗin personally, saboda ni mu'amala ta daban ne da irin mu'amalar Ambassador Lola, da irin Ambassador Ronke, da irin leader YS, da irin leader Elite Simes, da irin leader dukkan su dai lidojin nan. So shin ni na shirya in tuka abin yadda ya kamata, ko kuma na shirya in ta bada excuse? Ce kai, ai kamfanin ma kayan ma da ma a ce shinkafa ake bayarwa, ni da ya fi so, da ma a ce kaza ake bayarwa, ni da ma a ce. Shi wancan mutum da ke samun sama da naira miliyan 1 bai ce haka ba, saboda wannan abin da zai su yake amfani. Wani zai ce min, ai ni mutane na da ce wani su mutanen ka dan ina da kai? Yace dan gari kaza. Nace a wannan garin naka kai kadai da mai ilimi a garin? Ai mutane na ba. Nace kai kuma kai ka gane to ai shi mutanensa daban ne. Duk mutanen iri ɗaya ne, duk ɗaya namiji ne ya fi namiji da mace ce kada suka haife su, duk mutane ne irin ka. So ka cire wannan mentality kana cewa ai ni mutane na kaza ne, ai ni mutane. Kai ne za ka yi determining yanda mutane za su kasance, kai ne za ka nuna wa mutanenka yanda abin yake, kuma su gani kuma su ga musu. Kuma ba ruwa ko namiji ko na mace, ko mai ilimi ko mara ilimi, ko ɗan ƙauye ko ɗan birni, za su iya yin kasuwanci na musu nasara, and that's just it. Meaning you need to take full responsibility of network marketing business. Bi ma'ana ya kamata ka ɗauki nauyin kasuwancin kula alaƙarka da gaske. Decide today never to blame anyone or anything else for your lack of results. Aka ce daga yau ka yanke hukunci cewa ba zan ƙara ɗauka wani laifi in ba wani ba, ko in ba wata, ko kuma in ba wani abun. Na shirya zan ɗauki nauyin kasuwanci na 100% kuma Allah ya zan iya yi. And that's just it. Kuma ka faɗa kanka haka kuma za ka iya. And that's just it. So abin da ake nufi kenan anan, ina so ka san cewa kamata ya ka ɗauki nauyin kasuwancinka 100%. Ka yanke hukunci cewa na daina ɗora wa wani laifi ko wata laifi ko wani abu dan ban samu riba ba, ba zan nuna wani in ce kai ne sirrin ko kuma dalilin ne yasa ban ci nasara ba. Ba daidai bane ba. Ka ɗauki nauyin kasuwancinka yadda ya kamata. Simple. Wannan kenan, bara mu je gaba. Most people think if they know a lot of people, they can succeed. Wannan shine mai chapter 4. Shi ake nufi da mai finding prospect. Wannan shine skill na farko a kasuwancin kula alaka. Skill na farko a kasuwancin kula alaka shine mai finding prospect. Me yake nufi da shi? Neman wa'anda za su shiga kasuwancinka. Why prospect? Kamar customer kenan. Kamar abokin mu'amala kenan. Kamar wanda kake so ya zo ya ga damar ka. Shine ake nufi da mai finding, nema prospect, abokan kasuwanci, customer da su shiga kasuwancinka. Shi zai ce maka me? Most people think if they know a lot of people, they can succeed. But if they don't, they conclude they have lost the chance of success in this business. Ce yawancin mutane gani suke yi idan ina da mutane, ni mutum ne na mutane, mutum mai jama'a, to wannan kasuwancin nawa ne. Suna ganin to ai ni ban san kowa ba, to wannan kasuwanci ba nawa bane ba, wanda wannan ba daidai bane ba, kuskure ne. Ba haka bane ba. Da yawa mutane abin da suke tunani kenan, yana zuwa yana ganin bayanan idan Allah ya yi shi mutum ne na mutane, to gani yake to kawai ai shi kasuwancin nan an wuce gurin, na san mutane a wayata ina da contact ɗin dubu mutum kaza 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 kaza. To a ganin sa kawai an wuce gurin. Idan kuma ba shi da mutane da yawa, maybe sabon zuwa ne ma yau ya zo Kano, gani yake to ai wannan kasuwancin ba nawa bane ba, ba zan iya ba, kuma ba ni da wani hanyar da zan yi kasuwancin nan, kuma na fasa yi, which is very, very wrong. Ba haka yake ba. Are we together? If they are asked to submit their contacts, 8 to 10 of the distributors are posers. They make small mental lists and names and see what happens. Aka ce yawancin mutane irin wasu distributors nan, idan ka ce su rubuta list, musamman posers, ka tabbata wata kada mun yi magana kan su waye posers. They make small mental lists and names and see what happened.
Kawai sai ɗauki list, to bara in rubuta a kansa, sai ce to bara in zaɓo wasu mutane, aƙalla mutum guda uku, guda biyar, guda 15 ko guda 20, in rubuta a list nan, sai in jira in ga wani sa'a zan yi, in ga ya za ya me zai faru. These are posers. Su ne kamar yara a kasuwancin misali, ba wai a shekaru ba, a kasuwancin su ba su kai wani matsayin da za su zama ƙwararru ba, sababbi ne masu kuma ba su da ilimin abin su. Wannan kenan. Why the amateurs? Su amateurs, na tabbata na yi bayanin sa nan. Instead of making a small mental list, these people make a written list up to 100 prospects. Su kuma irin wa'annan mutanen sai to bara in ɗauki list ɗin kawai in rubuta mutane da yawa, akalla mutum guda 100. They are super excited with a lot of skills and their list begin to diminish. Yanzu dan ganin cewa ya rubuta list ɗin mutum guda 100, zai je ta murna, ta farin cikin cewa yauwa, na san a list ɗin nan, na san wannan zai iya biya, wannan ai tabbas ma zai iya yi. A cikin ya rubuta mutum 100, sai ya nuna mutum guda 20 wanda wannan confirm za su iya biya, saboda na maka alƙawarin cewa duk wanda bai biya nan gurin ma ba, ai kaza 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 kaza, ya za a yi ma wannan ya gani, dama wannan ai mai kuɗi ne, ka gan shi nan, na taɓa ganin ma ya ba mutum kyauta 50,000, na san zai iya yin wani abubuwan. Already abin da ke kansa kenan. Amma abin da zai faru, ana fara kila list ɗin a hankali a hankali, list ɗin zai fara ƙarewa, zai fara ƙarewa, zai fara ƙarewa, sai kaga ana me daga mai dariya yana kuka. The anxiety level grow higher and their biggest fear is running out of people to talk to. Sai ga me a karsashin su zai fara karuwa, zai fara karuwa, amma kuma damuwar su tana ƙara yawa. Zaka mutum yana ɗan fargaba, yana ɗan shakkun, kai, ni fa abin nan tsoro yake bani. Kuma tsoronsa shine me? To idan an kira mutum ɗarin nan ba a samu wanda ya ba, to ni ya zan yi da rayuwata kenan a kasuwancin nan? Tsoronsa kenan. Shine me? Amateur. Tsoronsa, to na ba da mutum 100, idan a cikin mutum 100n nan kuma ba a samu wanda ya joining ba, to yanzu ni fa na shiga uku kenan, tawa ta ƙare, dama ban biya ba, dama ban joining kasuwancin nan ba. Yawanci abin da suke kiran su kenan, ko ba ka ba ne ba? So Allah sa mu dace. So Eric Worre said it never occurred to him that finding quality people was a skill, that he always viewed any list as a ticket to wealth. Ya ce bai taɓa sanin cewa samun mutane a kasuwancin nan ba, neman su a kasuwancin nan ma wai wata ƙwarewa ce ba ta daban. Shi ya sa kawai ai ɗauko waya ne kawai ka kwafa ka rubuta ka bayar a kira. Bai san cewa iya ma rubuta list a takarda da kuma neman abokan mu'amala da neman kwastomomi ba wai shi kanshi wani ilimi ne na daban a wannan kasuwancin ba. Yace wallahi bai sani ba. That he always view any list as a ticket to wealth. Da shi kawai inda ya ga mutum a wayarsa, kawai gani yake ai wannan mutumin shine mutumin da zai zo ya canza kasuwanci na, tunda ai shi mai kuɗi ne. Irin abin da ke tunani kenan. Yace when he decided to be a professional, he began to study people who had built large and successful organizations. He found out that the professional approach of finding people to talk to is a core skill. Sai ce amma sanda ya ce na dage kuma na sa raina kuma na shirya zan zama ƙwararre a wannan kasuwancin, sai ce sai fara mai karantar mutane waɗanda suka ci nasara, suka zama mutane masu nasara a irin wannan kasuwancin. Sai gano cewa mutanen nan fa su fa ƙwararru ne wurin neman waɗanda za su nuna daman nan. Wai neman daman ma wani ƙwarewa ne na musamman, ilimi ne na musamman. Bi ma'ana neman mutanen da zaka gayyata ko da abokananka ne, wani skill ne na daban, wani ƙwarewa ne na daban wanda ya kamata ka koya ka iya shi. Ba kawai ɗauko waya ake ba kawai ka kwafa list ɗin kai tsaye ka bayar. Akwai yanda ake yin sa. Idan ma list ɗinka ya ƙare, kana so ka samu wasu mutanen, akwai yanda ake yi. Shi ma wani skill ne, wani ƙwarewa ne mai zaman kansa. Da Allah ana fahimta na yau nan? Idan ana fahimta na, a je chat box a ce ana fahimta na. A je gurin rubuta saƙo a ce min ana fahimta na. Dan san cewa dai muna tare, ana fahimta na. Kada a ce ni kaɗai nake surutu. Please mu je chat box wurin yaɗa manufa. Aham.
Ana masha Allah. Okay. Bara zan gama da wuri saboda akwai wanda suke son yin tambaya, sai mi na ga wasu na yi tambaya insha Allah. So wannan kenan. The professional started with a written list. They made focus commitment never to stop adding to the list. They create something called an active candidate list. Yace su ƙwararrun nan za su fara ne da list ɗin da za su ɗauko daga wayarsu su rubuta a takardar nan. A ce they made focus commitment never to stop adding to the list. Za su ce to na sa a raina list ɗin nan ba zan daina ba da shi ba. In na rubuta wannan na bayar, zan nemo wani rubuta kuma in ƙara bayarwa, zan nemo wani rubuta in ƙara bayarwa. Ya ce sun creating wani abu ana kiransa mai an active candidate list. List ɗin da zaka dinga suke active, zaka dinga ƙara shi, ka dinga ƙara shi, ba zai tsaya iya haka ba. Akwai mutumin da a wayarsa akwai sama da mutum 500, amma iya mutum 10 kawai rubuta. Na tambayi wani mutumin, sauran fa? Ai ba za su yi ba, ai matsala ne, ba za ma su zo ba. Na ce abokina, ya za ka ce ba za su zo ba? Ya kake yanke hukunci? Kai da san da ka zo, da watakila an tambayi wanda ya rubuta ka cewa za ka zo, zai ce wallahi ban sani ba dai, kawai ya rubuta shi ne. Watakila a aminansa ba kai ba ne amininsa ba na kusa, watakila da kanansa ya rubuta. Amma saboda bai yi wannan tsammanin ba, ya ce ba rubuta kowa, ga sai Allah ya kawo ka, kai ma ka zo. Kai me yasa kake yanke mutane hukunci? Kake prejudge, kake cewa ai na san wannan ba zai iya ba, ai na san wancan ba zai zo ba, wannan ka bar shi haka yake, wannan dama takura ne da shi, wannan ai kaza kaza ne. Haka wasu ma suna zagi, ai wannan matsiyaci ne. Ba ruwanka. So ya zama cewa ko da yaushe ka gina wani system na ruɓanya list ɗinka, kana ƙara list ɗinka, kana ƙara list ɗinka, kada ka bari list ɗinka ya mai ƙare. So wannan kenan. So idan muna magana akan me finding prospect, neman abokan mu'amala, muna so ku san cewa me shi list ɗin nan neman sa ilimi ne mai zaman kansa, kuma sai ka koye shi. An fahimci me nake nufi? Kuma sannan kai create abin da muke kira me active candidate list, bi ma'ana kada ka bari list ɗinka ya ƙare. Ka dinga yin sababbin abokanai, ka dinga joining group na WhatsApp sababbi, ka dinga joining group na Facebook sababbi, duk za ku zama abokanai. Kuma ka zama mutum mai kyakkyawan mu'amala. Kada ka zama mutum mai wahalar sha'ani. Ni ba na son mutane. To wa za ka so? Aljanu ne? Dole ka so mutane mana. Dole ka zama mutum mai mu'amala da mutane mai tagari. Saboda wannan zai taimaka maka a rayuwarka ma gaba ɗaya, ba iya kasuwancin nan ba ma. Ko ba haka ba ne ba? Saboda duk mutumin da ya mutu, matarsa ba ta kai sa kabari ba, mamarsa ba ta kai sa kabari ba, babansa ba ta kai sa kabari ba. Mutane ne za su haɗu su kai su wannan kabarin nashi ya kwanta. So you need people. A kasuwancin nan kana buƙatar mutane za ku yi kasuwancin nan. Are we together? So dole neman abokan mu'amala wani skill ne, wani dabara ne mai zaman kansa wanda ake neman ƙwarewarsa. Kawai ka sa a ranka cewa to na shirya zan zama ƙwararre, zai zama kamar hanya mafi sauƙi da neman su. So a wannan kenan, a wannan gabar na zo ƙarshen wannan bayanai. Dama na ga cewa insha Allahu ba zan samu damar daɗewa ba, saboda yanayi na muna so a fahimci shi tsari na mai finding prospect, shine mai neman abokan kasuwanci, ko in ce neman kwastomomi da suka kasuwanci ka da dai sauransu. So alhamdulillah, bari in chat box idan an fahimci abin da muka dan gabatar a taƙaice yau ɗin nan kuma an gane shi, da Allah a je chat box a ce mun fahimta, kuma insha Allah mun gane, kuma in Allah ya da za mu sa shi a aikin, bi ma'ana za mu aikata shi, ba kawai za mu ji ba ne ba, amma in Allah ya da za mu aikata kuma za mu dage, subhanallah, dan mu zama mu ma ƙwararru a kasuwancin nan, kuma mu dinga samun riba, kuma har ma mu ma mu taimaka wasu, mu koya musu, mu taimake su su samu riba don mu ci nasara gaba ɗaya tare a kasuwancin nan na kula alaƙa. So wannan kenan. So ina so mu je ana fahimta, alhamdulillah ana fahimta, masha Allah, masha Allah. Prospecting recommendation. Oh. Wani ce ni dai ina ji. To alhamdulillah, El Sharif. So masha Allah. To Ilyasu ce kuma kaji wani yana cewa ai ko ba ko ba da kayan ku duk. Okay. Ahan, su ka gani a product din wanda suke available za su Please, the product available, give the product available to the people. Kada ya kawo wannan kalubalen. So amma na ji daɗin abin da ka faɗa ce, Ilyas, kada ka yi using wannan a matsayin dalilin da zai sa ka ki a samun riba. Saboda product da ake baka a Kano, shi ake bayarwa a Abuja, shi ake bayarwa a Kaduna, shi ake bayarwa a ko ina a faɗin ƙasar nan. Thank you very much. So alhamdulillah. So ana fahimta akwai man formula. Thank you very much. Aham, kaga mai kawo tambaya ta man formula. Wanne ne man formula? Man formula ita ce wata formula da muke amfani da muke kiranta mai MAN. Mutumin da ya zo sabo kasuwancin mu kuma ya shiga kuma ya biya kuɗi, zai rubuta list ɗinsa. Sai mutum to ya rubuta list ɗinsa ta hanyar man formula. Me muke nufi da man formula? MAN, bi ma'ana M na nufin kuɗi. Sai mutum idan za ka rubuta list ɗin nan, ka tsaya ka ɗauki takarda kawai kai tunanin mutanen da kasancewa za su iya biyan kuɗin kasuwancin nan. Mutanen nan su in dai 50,000 ne Allah ya hore musu, insha Allah 50,000 ba matsalar su bace ba. To fara da su, ko su nawa ne ka rubuta sa takardar nan, fara da su. Idan ka gama da su, sai kuma ka ɗauko list wani daban, sai ka using A, M A ko A shine authority. Mutane masu madafai, mutane masu iko, mutane masu faɗa aji, mutane masu influence, mutane masu daraja, mutane masu mutane. Wasu suna da kuɗi mai yawa ma, wasu ma ba su da kuɗin, amma kuma Allah ya ba su jama'u. To rubuta su. Kana da aboki, kai wani kaza, kai alhaji kaza, shi inda Allah ya hore masa influence, ya iya faɗa aji, rubuta su, ko da su ne, rubuta su. In ka gama da su, sai ka je N, need, wanda suke buƙatar abu irin wannan. Wani mutumin tabbas ka san cewa mutum ne wanda yake fama inda yake yana fama, ba lallai kuɗi ba, amma fama yake. To tabbas ka san wannan kasuwancin zai taimake sa, zai sa ya ci gaba a rayuwarsa. Saboda idan yana samun albashin 50,000 a inda yake aiki, idan ya zo wannan kasuwanci kuma aka waye gari a cikin wata 4, 5 shi ma yana samun 50,000 zuwa 100,000. Kaga abin zai dinga waye gari yana samun 200,000 ko dubu ɗari kaza a wata. Ka taimaka masa. These are need, people that need it. Are we together? So shine man formula din. Thank you very much, Awal Ahmed, da ka kawo wannan magana. So wannan kenan. In akwai tambaya, amma tambaya ta zama da Allah ta shafi abin da muka yi tattauna akai yau. Da Allah za a yi mu tambaya wadda za ta ba mu nasara, za ta ba mu ilimi. Okay. Za mu yi aiki da abin da aka koya mana insha Allah. To alhamdulillah, amfanin ilimi aiki da shi. Thank you very much, Aliyu Jibrin. Ah, ai kana da babban suna ma. Muna fahimta za mu yi insha Allah, ana fahimta za mu yi aiki da abin da aka koya mana da shi insha Allah. Yawwa. Bayan GoPro, wani littafi ne ya kare cikakken bayani akan skills na digital marketing? To a kasuwancin akwai littattafai daban-daban da suke magana akan kasuwancin mu, amma dai na farko a kasuwancin mu shine GoPro. Kamar yadda yake, babu wani mutum da zai ce ni musulmi ne amma kuma baya karanta Qur'ani. Akwai shi? Babu. Babu kuma wani da zai ce ni Christian ne kuma na karanta Bible. To haka zalika babu wani mutumin da yake so ya kware a kasuwancin na kula alaka idan baya duba GoPro. Is very important. To shi GoPro shine littafin da ya magana akan seven skills. Saboda kowane littafi daban-daban ne, ba za a ce littafi ɗaya ko uku ko huɗu suna magana kan abu ɗaya ba. Shi GoPro yana magana kan me? Seven skills, dabarun guda bakwai na kasuwancin. Na biyu, akwai littafin da ake kiran shi mai Your First Year in Network Marketing. Your First Year in Network Marketing. Bi ma'ana shekarar ka ta farko a kasuwancin kula alaka. Littafin nan ko da baka karanta shi gaba ɗaya ba, ka karanta intro da chapter 1 for the first time. Na farko kenan. Saboda shi kuma littafin nan ya zauna ya ce idan za ka kasuwancin nan a shekarar ka ta farko akwai wasu ƙalubale da za ka samu. To duk ya listing ɗinsu, dukkan ya kawo su. Sai kuma ba iya kawo su ba, sai ce ga kuma yadda za ka magance su kafin ko kuma idan sun zo. Mana a kasuwancin nan muna facing wani ƙalubale na kaza. Wannan ƙalubalen ka magance shi lokaci kaza kafin ya zo. Idan kuma ka magance su ba sai da ya zo, to idan ya zo same ka, ga abin da za ka yi ka magance shi. Wannan littafin yana da matuƙar ƙarfi a kasuwancin mu. Bacin shi akwai mai Compound Effect. Yana magana ne akan mai yanayi na samun riba na rayuwa da haƙuri da kuma juriya da kuma ƙarfi na ruɓanyar al'amura. Ya za ka samu ɗaya ya koma 10? Hayi wani irin haƙuri za ka yi? Ana kiransa da mai Compound Effect. Akwai kuma littafin da ake kiransa mai Prospecting Rules. Prospecting Rules.
Bi ma'ana prospecting shine mai neman abokan mu'amala. Ka'idojin da zaka, idan kana so ka nemi mutane a kasuwancin nan, wani ka'idoji zaka bi? Ko ba gaskiya bane ba? Akwai kuma GoPro, investment marketing, prospecting rules, compound effect. Akwai kamar su Business of the 21st Century, kasuwancin sabon karni. Bi ma'ana a karni da zai zo, wani kasuwancin za su yi ci gaba da dai su da yawa, suna da yawa da yawa littafin. Saboda haka, amma dai mafi mahimmanci da farko zaka fara shi shine GoPro. Shi shine littafin da ya koya mana skills ɗin kasuwancin duka guda bakwai. Thank you very much for that question. Sai za mu je. Okay, alhamdulillah. So babu wani mai tambayar? Akwai wata tambaya da ya shafi abin da muka yi magana akan shi yau. Da Allah yi tambayar a cikin sauran a cikin minti 2 zuwa minti 3, sai mu karkare da wannan. Da kuma babu tambaya, sai mu je gaba mu ga abin da za mu yi. To alhamdulillah. In ba ku manta ba, yau 3 ga wata ko? Yau 3 ne ko 4? Yau 3, ikon Allah, ba aikin albashi muke ba. Yau 4 ga wata na January, sabuwar shekara 2023. Already har an ci kwana 4 a cikin sabuwar shekara, har an ci awa 24 so 4. Bi ma'ana idan da kana da wata 12, yanzu ya kuma wata 11 da 'yan kwanaki. Ina yawan faɗa muku cewa shi watanni rana ne kawai. An ce 23, ai 23 shi ne shekarar da zan mai da hankali. To Allah ya kawo mu. Allah ya kawo mu da rai da lafiya. Da rai da lafiya Allah ya kawo mu. Shin abin da ka shuka a baya, idan Allah ya saka shuka, za ka girbe ta. Idan baka shuka ba, to wannan karan za ka yi haƙurin shuka. Ba abin da za ka girba, sai dai tara shuka, tara shuka za ka yi. Idan kuma shekarar maka ce ba za ka shuka ba, haka za ta zo ta tafi a wuce gurin. Allah ya sa mu dace. Lokaci tafiya yake. Za ka iya siyan komai da kuɗi, haka ka faɗa. A baban lokaci. Na ce sa a ranka ma za ka iya siyan lafiya. Wasu ce ba a siyan lafiya. Ce eh, mu ma sa za a iya siyan lafiya. Mu ma sa za a iya siyan farin ciki. Amma lokaci ya wuce. Jiya 3 ga watan Januwari ta tafi har abada, ba za ta ƙara dawowa ba. Komi kuɗinka, komi tsafinka, komi menene, ta wuce, ba za ta dawo ba. Ta tafi kuma ta tafi kenan. Idan jiya ka yi abin da zai baka lala, ka samu. Idan ka yi abin da zai baka riba, za ka samu. Idan jiya ba abin da kai, sai tarin ƙalubale, sai tarin excuse, sai tarin wannan ni kaza, ni wannan ban gane ba, ni wannan kaza kaza. Haka yau za ta zo, ba abin da abin nan zai maka. It did not help you. Saboda haka a wannan shekarar, in Allah ya da, ina sa ran cewa za mu cire tunaninmu, za mu cire dabarunmu, kuma za mu mai da hankali kan abin da zai taimake mu a kasuwanci kula alaka. Mu yi focusing akan shi abin da ake kira mai activity, abin da zai ba mu nasara a cikin kasuwancinmu. Taimaki mutane, help more people and build your business a wuce gurin. So wannan kenan. Kawai so nake ji hankalin akan sa, saboda me ana cewa ai January, so nake January zan mai da hankali. Allah ya kawo mu. Aka ce rana ba ta ƙarya. Kuma shi Ubangiji in ya sa lokaci zai zo, wallahi zai zo ya wuce. Ko shekara 50 ne zai zo kuma zai wuce, kuma za a wuce gurin. Idan ka yi abin da zai baka nasara, ka girba. Idan kuma abin da zai baka nasara, sai dai kuma mutum mai hankali zai to tun da wancan karin ta wuce, astaghfirullah, Allah ka yafe mana, yanzu kuma zan yi sabuwar shuka a gaba saboda in girbe. Kada ka ce to tun da ban yi shuka ba wancan karin, wannan burge ba, bara ko in hakura. Yanzu kuma lokaci ne lokacin ka. Wataƙila yanzu shine a lokacin alkhairi. Ka shuka ka yanzu dan ka girbe nan gaba fakat. Wannan kenan.